بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام
عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da horewarsa da izininsa da yardarsa ga mu mun zamna don ci gaba da darasinmu a cikin littafin Riyadu Salihin. Yau muna rana ce ta Alhamis, wacce 16 ne ko 15? 16 ya kamata a ce, amma dai 15 na ga kun sa a kan allo, ga watan Safar na hijira 1443, daidai da 23 ga watan tara miladiya 2021. Muna cikin babin Kitabul Fada'il, wato falaloli, yawan ladar da ake samu in an yi aikin alkhairi. Mun yi wa abubuwa da dama har ya kai ga mun iso zuwa ga falalan zama a jira sallah. Daga nan muka shiga zuwa falalan sallan jam'i. To bayan wannan babi za mu tashi akan falalan halartar jam'i, amma mu da wancan babin falalar ita sallar jam'i. Hadithi na 1064 mun ji shi na Abdullahi ɗan Umar, inda ya kaito ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa sallah a cikin jam'i ga wanda ya samu halartarta shi ya fi fiye da sallar da zai yi shi ɗaya da ninkin lada 27. Wannan mun ji shi riwayar Bukhari da Muslim. Na da 65 shi kuma na Abu Huraira, shi ya zo da hikayar kamar haka: ma'aiki alaihi salatu wassalamu yana cewa sallar mutum da zai yi a cikin jam'i ta ninka wadda zai yi a gidansa ko a kasuwar shi da ninki 25, ma'ana wadda ba jam'i ba kenan. Ya ce hakan yana samuwa ne ta yarda idan mutum ya yi alwala a gida, ya kyautata alwala, sannan ya fito zuwa masallaci, babu dalilin fitowar sai don ya yi sallah, to dukkan taku rubuta masa lada ake, kankare masa zunubi ake. Idan ya yi sallah kuma ya zamna, to mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a in dai yana a masallacin, sai dai in ya yi abin da ba ibada ba ko ya yi wani aiki wanda ya fidda tsarin ladabin zaman masallaci, kamar ya ɗauko wata hira ta siyasa da sauransu. Yadda mala'ikun ke addu'a, ma'aiki ya ce za su rinka cewa Allahumma salli alai, Allahumma arhamhu, haka za su yi ta roƙon Allah ya masa rahama, ya masa salati. Sannan ya ce ɗayanku bai gushe ba a sallah yake iya tsawon daɗewar da ya matuƙar jiran sallah ya tsaya. Ma'ana bayan an sallame sallar magariba yanzu sai ka zamna kana jiran sallar isha, to a kundin mala'iku sallah kake ta yi daga nan har isha. Haka kowace sallah ka gama ka jira wata sallah ta gaba, to a kundin mala'iku yadda Allah ya kaddara su ta rubuta ma sallah kake yi ko zamna kake kadai har ya zuwa sallah ta gaba. Kun ga daga nan za mu gane mahimmancin zamnawa ka jira sallah. Wani abun ban takaici, ni da kai muna da ƙishirwar lada, kuma mun sani duniyan nan babu abin da ya kai ta daraja da kima a ce kayi abin da Allah zai baka lada a lahira. Amma sai ku ga mun sa ma zuciyarmu shigowa masallaci kadai za a yi shi ne in an tada sallah, kuma ana sallamewa kamar ana tsunkulunmu, sai kaga a guje-guje sauri muke mu fita. To ba don komai ba za ka ga hakan yana afkuwa illa rashin matuƙar kwaɗayi na gaske game da ladan lahira.
In ina da kwaɗayi, to ba ƙaramin abu ba ne zai fidda ni masallaci wanda dole sai na fita. Amma duk abin da zai fidda ni ya zan ba wani muhimmin abu ba ne, kamar wani zai ce, "Na baro gida, kamar abin nan ina ga ƙarƙashin filo na sa shi kiɗin nan, bari in je in ɗauko shi in mai da shi kan tebur." So me wannan da har zai fidda kai? Za dai ka ga haka nan wani uzurin wanda ba komai ba, dole dai sai ka ji dai ka fita. Ko kuma bari in je gida in ɗauko waya ko za a kira ni. Dalilin fitarka kenan. Da zuwa kuma sai ka ce, to bari in jira har sai an kira sallah. Kamar masallacin ne dai kawai ya zan shi ne dai wanda matsalar take a tare da shi. Yasa za ku ga ko majalisar hira ka kalli yadda wani yake patronizing majalisarsa ta fira, sai kai mamaki don mai masallaci bai zame mashi haka ba. Shi yasa Sheikh Jabir Jazairi ya yi wani littafi ya ce, "Almasjidu baitu kullu muslim." Masallaci shine wurin natsuwa, wurin kwanciyar hankali ga dukkan musulmi. To bayan wannan mun yi hadithin, a nan muka tsaya ƙwarai, nan muka tsaya. Za mu tashi hadithi na Anas, hadithi na Abu Huraira na gaba, shine na 1066. Shi kuma yana nuna har yanzu muhimmancin kulawa da al'amarin halartar sallar, ya zanto babu abin da zai hana ka halartar jam'i sai abin da ya sha ƙarfinka, kuma babu yadda za ka yi, kuma kowa aka gaya mawa lallai zai zama uzuri ne. Wa anhu, an karɓo daga gare shi. A nan ana nufin sahabin da ya ruwaito hadisinmu na sama. In mun diba za mu ga wani sahabi ne, Abu Huraira. To shi ne ma'anan kamar nan Imamun Nawawi irin salon shi na takaitawa, na shortcut, shi ne ba sai ya maimaita sunan sahabi ba, kawai sai ya ce daga gare shi, ma'ana shi wanda ke da hadithi na sama. Yana haka ne idan ya zanto sahabin da ya ruwaito hadithi na sama shine ya ruwaito wannan na biyun. Ƙala atan nabiya sallallahu alaihi wasallama rajulun a'ma. Ya ce wata rana, kamar shi Abu Huraira yana zamna kenan tare da sauran sahabbai, sai ga wani mutum makahu ya zo ya samu ma'aiki alaihi salam a cikin sahabbai. Faƙala ya Rasulallah, laisa li qa'id. Ya ce, ya manzan Allah, ba na da ɗan jagora. Kun ga dai an ce makaho ne, to sai ya fara da uzurorinsa. Ya ce na farko dai bani da ɗan jagora, ya ni ilal masjid, wanda zai jawo ni zuwa masallaci, ma'ana zai taimaka man ya riko sanda ta zuwa masallaci, kamar da yadda aka san ɗan jagora da makaho. Wannan uzuri ne da ya kawo a matsayin me. Fasa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yurakhisa lahu fa yusalli fi baiti. Hakan ya sa ma'aiki alaihi salam sai mutumin sai ya tambayi ma'aiki alaihi salam ko zai yi ya masa sauƙi ya rinka sallah a gida. Ina ga wannan hadisin ba bako ba ne ga mafi yawancin mu. Ko zai yiwu ya zamna ya rinka sallah a gida? Farakhasa lahu. A farkon amsa da tausayawa da yanayin yadda ya zo, sai ma'aiki ya tausasa, ya tausaya masa, sai ya ce ba komai. Kamar me yake nufi? Ka iya ci gaba da sallar ka a gida, ba sai ka zo jam'i ba, tunda dai kana da larura. Ita ce me? Baka da ɗan jagora kuma kai makaho ne. To kun ga wannan farkon sauƙaƙawar ya zo ne akan uzurin da shi ya kawo.
Kuma kila akwai uzurin da mu nan ba mu ma ji shi ba, kamar cewa a wata ruwayar ya lissafa uzurori guda huɗu zuwa biyar. Ya ce gidana na nesa da masallaci, kun ga nan ba a kawo wannan ba. Na biyu ya ce hanyar mu bata da kyau, akwai kwazazzabu, ma'ana a gangara rami, a tsallake, a hawo ruwa, sannan a iso. Na uku ya ce muna da dabbobi masu yin illa ga mutum, dabbobi masu yi ma mutum illa, wanda a wancan lokaci ko maciji aka ce cikin dare yake gittawa, ka zo ka shure shi da kafa baka sani ba, illa ce. Bare kuma har akwai abin da yake sama da maciji a lokacin, domin kun san ci gaban zamani ne ya kawo gine-gine da waye da waye yake sanya irin wannan dabbobin suna nisantar mutane. Amma a wancan lokaci kusan babu irin wannan ci gaba. Gashi kamar da yadda kuka sani, uzuri na huɗu ko na biyar, babu hitila. Kamar sallah asubahi a cikin duhu zai taho, ko da makaho da dare da rana. Bahaushe ya ce wai duk ɗaya ne, makaho yayo dare. Ana shi dama ba gani yake ba, saboda haka da rana da dare duk ɗaya ce gare shi. To amma dai ai ko wanda zai hango shi inda haske zai kauce masa, in kau ba haske sai mai ido ma ya zo ya faɗa mashi. To yanzu kun ga in aka haɗa wannan uzurorin guda huɗu tare da wannan wanda yake a gaba gare mu, sai a ga uzurorin wannan makahon sun yawaita. Mun ji farko da ya ce bai da ɗan jagora, na biyu tun ma asali makaho ne, na uku nisan inda yake tasowa da nufin zuwa masallaci, na huɗu rashin kyawun hanya, na biyar yiwuwar wasu dabbobi masu ƙwarashi su ta hoto, na shida na ce ma inda duhu ne babu haske. To duka waɗannan in a yau ne za ka ga mu ko ɗaya ma ne muna ganin shi uzuri. Diba da wannan sai ma'aiki alaihi salam ya sauwaƙe masa. Ya sauwaƙe masa me? Ya yi sallar shi a gida. To a ci gaban hadithin, falamma walla, da ya juya ya tafi shi makahon ɗauke da fatawa ta farko cewa an ba shi damar ya rinƙa sallarsa a gida. Ku faɗi bi uzurorin da suka sa. Da mu yanzu galibi za ka ga uzurorin ba su kai ko ɗaya bisa duka waɗannan ba. To amma wani sai ya ma kan shi fatawa ya zaman shi. Falamma walla da ahu, yayin da ya juya sai ma'aikin rahama ya sa aka kira shi ko ya kiraye shi da kansa. Faƙala hal tasma'un nida bi salah? Ku kiyaye wannan sharuɗan, wannan sharaɗin. Ma'aiki alaihi salam sai ya ce masa, kakan ji muryar kiran sallah? Ku kalli wannan da kyau. Sharaɗin zuwa jam'i, kakan ji muryar kiran sallah in an yi? Kun ga mu yanzu a zamanin da ake da spika, babu mai wani uzuri game da wannan. Ma'ana ko baka da ɗan jagora, ko makaho ne kai, ko hanyar ku bata da kyau, ko akwai dabbobi masu cutarwa, kuma komin duhu, kakan ji kiran sallah in an kira? Kala na'am, ya ce ƙwarai, ba zai karya ba. Ma'ana nisan gurin bai wuce a ji kiran sallah ba a fa zamaninsu da ba spika. Kala fa'ajib, ma'aiki ya ce to kuwa duk da kana jin kiran sallah babu uzuri, lallai ka amsa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. To ni da ku mu tsaya mu tattauna wannan hadithin. Cewa kana jin kiran sallah ka amsa, ya nuna da ya ce baya ji, me zai biyo baya? Ba sai Ya amsa ba. Kenan jin kiran sallah, 'yan uwana, kamar Allah ne ke kiran ka direct. Saboda haka babu hankali ga wanda Allah ke kira, ko mahaifi ne, ko sarki ne, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamnan jiha ne, ya hango ka ya kirawo ka, "Wane, zo, ina kira." To ina ga rashin sanin ƙimar waye mai kira ne kaɗai zai sa baka amsa kiran ba. Saboda haka alaihi salam da ya tambaye shi, "Kakan ji kira?" Ya ce ƙwarai. Ya ce, "To ka amsa." Don haka kun ga Allah ta'ala yana ajibu da'i Allah, ku amsa ma mai kiran Allah. Saboda haka ladan a wannan gabar mai kiran Allah ne, ma'ana wakilin Allah ne wajen kiran ku ku zo zuwa ga Allah. To duk wanda ya ji wannan, akwai sahabban da aka hakaito babu lafiya, da ƙyar suke iya takawa, ga tsufa, amma sai su ce a sawo su tsakanin kafaɗar 'ya'yansu biyu a rarraho, ƙafa na jan ƙasa, haka za su taho da su su kawo masallaci. Sai a ce, "Dattijo, Allah ya baka uzuri, ba sai ka zo ba." Ya ce, "Ai ba na yiwuwar in ji kiran Allah ban amsa ba, ko da da jan ciki ne. In dai Allah ya kira, to na yi alkawarin zan amsa mashi ko ina jan ciki ne." Wannan fa shine alamun gaskatawa da kalmar shahada da kuma ƙoƙarin cika alkawarin da kai ma Allah na ɗa'a. Wannan ɗaya ne daga cikin ɗa'ar, ka amsa kiransa yayin da aka kira ya kiraye ka, ko kana cikin shagulgula, ko kana cikin uzuri, ko kana cikin wasu hidindimu. To babu uzuri in dai ka ji, lallai ka amsa. Kuma larurar duk da ba za ta yiwu ba ya zamanto ta hana maka zuwa, kowace larura ce, wannan hadithin ya karantar da ka aje ta waje ɗaya. Kun ga wannan yana da larurori wanda mu a yanzu a hangenmu larurori ne, amma dukkansu ba za su hana ya amsa kiran ba. Saboda haka kaga kamar yanzu kana ɗan kasuwa, sai da aka kira sallah sai kastomomi suka yo ca, kowa yana nawa wannan, ga kuɗin, rubuta min rasid, ba ni in tafi. To in ka lura wannan ibtila'i ne, jarrabawa ce ta tunkaro ka. Saboda haka dakatar da kowa sai an gama amsa kiran Allah. Shine Allahu akbar ɗin nan da aka faɗa, to ta zo a zuciyarka. Me ya fassara Allahu akbar? Ban ji ba. Allah mai girma? A'a, mafi girma. Dan da Allahu kabir aka ce shine Allah mai girma, amma akbar yana nuna wucewar iyaka a girma. To malamai suka ce yayin da aka ce Allahu akbar, kai kanka in ka zo farkon sallar ka, kai ma haka kake cewa. To amma me ya fassararta? Allah ya fi kowa. To kaga in hakan gaskiya ne, me ya kamata a gani? Amsa kiran shi yana sama da kowace hidima. Mai yiwuwa kana cikin wani transaction, to Allahu akbar min transaction. Allah ya fi wannan hudar da kake son kullawa, gashi yana kiranka. Mai yiwuwa kana cikin wata hira, to Allahu akbar, Allah na gaban wannan hirar da kake duk mahimmancinta. A mai yiwuwa a gona kake, kana son ka sa aiki kaza, ko kuma tela ne kai, kana son kammala wannan wandan, to Allahu akbar, Allah ya fi hakan girma. Saboda haka tunda mai girma ko mafi girma ya yi kira, to a aje komi a amsa kiran mafi girma.
Mun lura da hakan? Yawwa. To kuma bayan nan ba ƙaramin uzuri ba ne ba zai hana ka halartar sallar jam'i. Mai littafin Al'ashmawi ya kawo wasu uzurori kamar guda biyar da ya ce zai yiwu kakka halarci sallar jam'i sababinsu. Amma kun ga nan hadithin ne muka kawo kamar uzurorin da makaho ya gitta ba uzurori ba ne ba da aka amsa. Amma shi mai littafin Al'ashmawi ya ce ka iya ƙin halartar jam'i ko ma Juma'a ce, idan akwai wani wanda kake jiya ya zan ba wanda zai iya jiyarsa sai kai, babu wakili, babu wanda zai wannan aikin sai kai, kuma shi mara lafiyan nan komai zai iya faruwa in ka tafi ka bashi. Don haka kun ga kamar ceton rai ne. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce za ka iya zamnawa baka halarci jam'i ba ko Juma'a ce, idan wani na bin ka bashi da sunan da ya ganka, to insha Allahu bayan kanta za ka kwana, ma'ana zai tsare ka, komi naka ya tsaya. To sababin wannan uzurin sai baka halarci jam'i ba, kana da uzuri. Sannan ya ce mai yiwuwa ya zamanto ana wani tashin hankali da in ka fito zai yiwu ta bakin ranka za ka yi. Kamar yanzu a ce ana wani abu har gwamnati ta sa doka ta ɓaci, doka hana fitowa, baka da wani uzurin cewa a mu da ma muke neman shahada ai dole sai mun yi jam'i. A'a, shari'a ta yi sauƙi, kai zaman ka gida. Mun fahimci waɗannan? Haka kuma kamar yadda muka sani, ruwa tsuga wanda yake babu yadda za a yi ka fito face ka cutu. Alaihi salam ya sa mai kiran sallah ya kiran sallah, bayan ya gama ya ce ya rufe da ku yi sallah a gida, ku yi sallah a gida. Sai kuma abin da zai iya jaddaduwa kamar abin da muka ji na annoban nan na corona. Can wasu lokuta a wasu gurare an yi annoba ta yarda har ta hana halartar jam'i. To amma wannan ba annoba ta ƙila wa ƙala ba, wadda tabbas ƙarara an gani halartar jam'in zai kawo samun kai cikin matsala. To wannan suna daga cikin uzurori da shi mai littafin Al'ashmawi ya gitta cewa in ka zamna baka halarci jam'i ba da waɗannan uzurorin babu laifi. To sai mutum uku da su ma za su iya zama gida ba su halarci jam'i ba don bai hau kansu ba. Na farko, mace ba a kama ta da laifi in ba ta halarci jam'i ba, saboda babu jam'i a kanta. Ko da ran Juma'a ne, ba ta da wani laifi don ba ta zo masallaci ba. Hasali ma akwai matar da ta roƙi ta rinƙa zuwa. Ma'aiki alaihi salam ya faɗi falalar sallarta a masallacinsa na Madina, amma ya ce da za ta yi sallah a gida da ya fi, ma'ana tana da ladar da za ta samu a jam'i in ta yi abunta a gida. Saboda haka mace ba za ta ji kamar lallai sai ta halarci sallar jam'i kamar namiji ba. Amma wani hadithin ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana ma mata bayan Allah zuwa masallatan Allah. Ma'ana kai mai gida in ta tambaye ka kuma ka haska ka ga babu wani fitina, ba wani abin damuwa, to ka batta shi yafi. In kuma da abin damuwa ka ce mata saboda kaza da kaza. Domin Nana Aisha ta shekara 50, an ce ma'aiki ya bar duniya tana da shekara 18, kuma aka ce bata bar duniya ba sai da ta shekara 50. Kenan ta shekara nawa bayan bashi? 32.
To a zamaninta ne take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tsiyataku da mata suka ƙirƙira da sunan zuwa masallaci, to da ya ce su daina zuwa. A wane lokaci? A zamaninta take faɗi. To me za ka ce game da yau? Ita fa ta ce da ma'aiki ya ga tsiyar da mata ke yi, da ya hane su zuwa masallaci tun fa zamaninta. To mu kuma yau mu ce me? Da an ga abin da mata ke yi, ba ma hana su ba ma kwata-kwata, da an haramta. Mun gane? Saboda wannan ne aka ce duk sadda kai mai gida ka fahimci a cikin fitar mace akwai matsala, shi yasa aka sanya, aka danka control a hannunka. Ba wai kawai dan kai ne namiji ba ka ce ba za a ba. Duk sadda ta tambaya baki zuwa, duk sadda ta tambaya ban yadda ba. A'a, ba a ce wai hanawar ta zo haka nan ba. Ka hararo abin da yake shi ne kake hararo mata na haɗari, don kai ne kariya a gare ta. Mace ita ce ta farko wadda rashin zuwan ta masallaci sallar jam'i babu laifi a gare ta, kuma bata rasa komai ba, kuma bata yi ma Allah laifi ba, har ma an ce hakan ya fi. Amma in ta buƙaci zuwa, a batta. Kuma in ta zo ta yi sallar jam'i babu laifi, sallar ta ta yi, sai dai babu wanda ya aza mata kamar yadda aka aza ma namiji. Mun gane wannan da kyau? Na biyu shine bawa. Aka ce bawa baya da kanshi, shi ma dukiyar wani ne. Wannan ya sa shari'a sai ta ɗauke masa halartar jam'i. Amma fa in ya zo shi ma sallar ta yi, sai dai rashin zuwan shi ba za a ce ya yi ma wani laifi ba, saboda sassauci irin na shari'a. Na uku shine ƙaramin yaro. Amma shi ƙaramin yaro ya sha bamban da waɗancan duka, domin shi yaro shi ne ke zama babba. Amma a asali dan bai zo jam'i ba babu uquba a kansa. Sai dai kai uba, Allah ya ce wa'mur ahlaka bis-sala, lallai ka zaburar, ka ba da umarni, ka kwarjanta iyalinka da su kula da sallah. Kuma Annabi Ibrahim cikin addu'o'insa yana cewa rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati. Allah ka sa ni a matsayin mai tsayi da sallah, haka a zurriyata. To wannan ya sanya ba yadda za a yi yaro ya girma ya riƙe sallah in ba a yi training nashi yana ƙarami ba. Shi yasa sai hadithi ya ce addibu auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin, cewa ku yi ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'yanku da sallah tun suna da shekara 7. In suka kai shekara 10 kuka ga suna sakacin yin sallah, ku sa musu bulala. Wannan ya nuna maka ƙaramin yaro game da halartar jam'i, ba farilla ba ce a kan shi, amma ana buƙatar sa kulawa a kan shi matuƙa, don shi zai sanya in ya girma ta zama simple gare shi. Akwai magabata wani da ke cewa na yi tirenin kaina, na azabtar da kaina, na takura ma kaina akan sai ta riƙe sallah a tsawon shekaru 20 na farko na rayuwata. Ya ce kuma tun daga sannan sai ta zame man kuma gaba ɗaya ban iya jin daɗi sai na yi ta. Saboda haka mu riƙe wannan cewa farko-farkon ƙuruciyar yaro jin sallan nan yake kamar tafi komi wahala, tafi komi takura masa. To in aka bar shi ya sangarce a haka har ya girma, hakan za ta ci gaba da zame mashi. Wannan yasa ake buƙatar ɗora shi a turba kiyaye sallah a kan lokaci a duk sanda aka kira ta.
A wancan shekaru na kusa-kusa, har da masa faɗa da jan hankalin shi idan ya ci gaba da wasa da ita yayin da ya taso ya taho munzalin shekaru sun fara turawa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadithi. Saboda haka in kun kalli hadithin, ya zaburar kuma ya tsoratar kuma ya fidda uzuri, sannan ya yi ƙoƙarin toshe ƙofar excuses da al'umma suke da su. Umar ɗan Khattabi, har da an soke shi da wuƙa gab da ya rasu, gab da yin shahadarsa, ya farfado bayan ya suma, amma abin da yake cewa: "As-salatu salatu wa ma malakat aymanukum, innahu la hadha fil islam liman taraka sala." Ina kwadaitar da ku, zaburar da ku, tunasar da ku sallah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah. Ku sani babu wani rabo ga wanda ya watsar da sallah a musulunci. To sai mu tafi hadisi na gaba, ko da lokaci ya yi ko da saura minti 3. Wa an Abdullahi waƙila Amru bin Qais al-ma'ruf bi bin Ummi Maktum al-mu'adhdhir radiyallahu anhu. Ruwaya ta zo daga Abdullahi, wasu kuma suka ce a'a, Amru bin Qais ne wanda aka fi sani da Ibn Ummi Maktum. Saboda haka wasu sukan ce mashi Abdullahi bin Ummi Maktum, wasu ce Amru bin Qais ibn Ummi Maktum. Wannan sahabi makaho ne, amma ba makanta ba ta basira, makanta ta idanu. Radiyallahu anhu qala: ya Rasulallah, innal madinata. Wannan wasu na ganin ci gaba hadisin da muka gama. Shi hadisin da muka gama, kun ga ba a faɗi wani makaho ba ne, amma wannan hadisin sai aka ce makahon ba wani ba ne illawa Abdullahi bin Ummi Maktum. A can wancan hadisin ya ce ban da ɗan jagora, to amma wannan hadisin sai ya da kawo sauran uzurori. Ya ce inna almadinata kathiratul hawami wasiba. Madinatul Munawwara shine garin da wannan abu ya faru, kissar ta faru. To sai ya ce Madina gari ne mai yawan dabbobi masu farauta da dabbobi masu cutarwa, shine hawa da siba. Siba masu farauta, hawa kuma masu cutarwa. Kaga kamar maciji ba a kiran shi siba, amma yana cikin hawa masu cutarwa. Saboda haka ya ce Madina gari ne da ke da irin wannan dabbobi. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: tasma'u hayya ala sala, hayya ala fala, fa hayya hala. Kamar wani uzuri ne da ba shi a hadithin farko cewa akwai dabbobi a Madina. To sai alaihi salam ya ce kakan ji hayya ala sala, ku zo sallah, hayya alal fala, ku zo babban rabo. Wannan wakilci ne na sauran kalmomin kiran sallah, saboda ai kiran sallah ba hayya alal sala, hayya alal fala kadai ake cewa ba, akwai sauran jumloli. To amma nan sai ya ce masa musamman gabar ka zo, don hayya na nufin ku taho. To Allah ne da kanshi yake ma wannan kira. Saboda haka ya ce in dai har kakan ji hayya alal fala, hayya alal sala, to fa hayya hala. Ma'anan kalmar fa hayya hala shine ka amsa, kamar yadda ruwaya baya ta ce fa ajib, ka amsa, haka wannan ruwaya ta ce to fa hayya hala, lallai ne ka amsa. Saboda haka wannan ta ƙara da fa'idar baya guda biyu. Na farko, an faɗi wane ne makahon.
A da ba a faɗa ba a ruwayar baya. Na biyu, an faɗi wani uzurin baya ga rashin ɗan jagora, shine samun dabbobi masu cutarwa. Amma hadda haka ma'aiki alaihi salam bai ce kai kwanciyarka ba, sai ya ce in dai za ka ji hayya ala sala, to baka da uzuri dan dabbobi ko dan rashin ɗan jagora ko dan kwazazzabo ko dan lallai ka amsa. To kun ga mu yau a cikin estate muke, ga kwalta limbis daga ƙofar gidanka har ya zuwa ƙofar masallaci, ga lankwaceciyar mota lukuta wadda za ka hawo baka san ma ka shiga galan ba, lubus lubus, amma still ka ce wallahi na ji ni kawai, ai dai ko gida dai na yi. To an ce babu uzuri, lallai ka amsa kiran Allah. To ku bani shawara mu kwana nan dan dai lokaci yayi. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wa ma'ana hayya hala ay ta'ala. Yace ma'anan hayya hala shine ta'ala. Da kaji hayya ala salatu ta'ala. Saboda haka hayya na nufin ta'al. Me hayya? Ta'al. Ta'al shine zo. Saboda haka duk sanda aka ce hayya ala sala ana nufin ta'al ila sala, hayya ala fala ta'al ila fala. To alhamdulillah, kamar yadda na ambata mana, yana da kyau mu kiyaye lokutan da aka rubuta. An sanya da 50 kuma yanzu da 43. Ta da sallah ne ba kiran sallah ba. Saboda haka kafin a kira ɗin a shirya, za ku ga mun wuce lokaci. Amin. Wa iyyakum, ahsanallahu ilaikum. Sai mu kwana anan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. To haka tsayuwansa a sahun gaba, kamar yadda ya kamata mu gane, ba ma sahun gaba ba, a mazhabobi kamar Hanafiya, hallimanci yaro ƙarami ya yi ko yana yi kuma sallar ta yi, amma wanda aka san cewa ya san ilimin sallah. Akan haka hadithi ya ce liyaliyani ulin nuha wal ahlami minkum, wanda za su rufa man baya, ma'ana a sahun gaba. Ma'aiki alaihi salam ya tace, ya ce wanda za su kasance saitin liman su zan baligai kuma masu ilimi kuma masu yiwuwar su wakilci liman in sallar shi ta lalace. Amma hagu ko dama, wannan hadithin ya nuna yaro na iya tsayawa. Akan haka duk yaron da ba zai wasa ba, yaron da ba zai zamanto shigowar shi zai tafi ba ko an fara sallar ya fita abin shi, bai damu da tsayawa ba, in dai har an san yana natsuwa a sallah kuma gashi ya zo da wuri, to babu hujjar da za ta ce ka kore shi. In wannan hadithin wanda galibi da shi ake kafa hujja, to yana nufin mutum hudun nan na bayan liman, to kar su zama ƙaramin yaro, ko ka ce biyar, ɗaya na saitin liman da biyu na damansa da biyu na hagunsa, biyar kenan. To wannan kar su zama ƙaramin yaro. Amma saura hagu ko dama, in yaro ƙarami ya zo masallaci da wuri, to kwaɗaitarwa ce da zaburarwa da koyarwa a bashi a wannan guri. Ba a sallah ba. Kun san Abdullahi ɗan Abbas a ƙananan shekarun shi tsakiyar manyan sahabbai ake aje shi, har ya kai ga wasu sun yi tsegumi suka ce yaron nan muna da irin shi a gida. Ya ce ba yarinta ba ce kaɗai ta shekaru, yana da hankali da zurfin sani wanda zai iya tsayuwar.
Har sai da idza ja'a nasrullahi wal fatih ta sauka, aka ji ra'ayin kowa a tafsirin ta. Ƙarshe aka ce tafsirin Ibn Abbas ya fi cancanta. Daga nan kowa ya sallama cewa wannan ba abin rainawa ba ne. Hakanan akwai lokacin da aka zamnar da su Sayyidina Abubakar a hannun ma'aiki ya sha abin sha, sai ya zan hannun dama zai miƙa, ya zan Abdullahi ibn Abbas ne, ƙaramin yaro. In ya miƙa dama kuma ai hagu kuma Sayyidina Abubakar ne. Saboda haka sai ya nemi izininsa saboda girmama manya, ka yadda in miƙa masa? Wannan ya nuna shi ma ƙaramin yaron ka a lura da cewa shi bai kai komai ba, me ma na a nuna mashi yana da wani yanci ko haƙi. Ya ce a'a, ba zai yiwu ba ma'aiki ya sha ya rage ya zamanto wani ya riga ni. Ya ce to kana da haƙƙi. To duk wannan yana karantar da ku haka. Ku tuna da lokacin da ma'aiki alaihi salam ya aji Abdullahi dan Abbas, ɗan ƙaramin yaro, yana ce mashi ya gulam inni u'allimuka kalimati ihfazillaha yahfazak ihfazillaha tajidhu tujahak idza sta'anta fasta'in billah wa idza sa'alta fas'alillah. Duk wannan dogayen jumloli ƙaramin yaro ne da an ce kawai da Allah bai isa komai ba. Saboda haka in ma kuna cewa batun ƙanƙantar yara, Usama ɗan Zaid shekarar shi 13 kacal ma'aiki ya bashi kwamandan runduna wadda ita ce ta fita ba ta yi nisa ba ma'aiki ya rasu. Sai na Abubakar ya tabbatar da wannan runduna kuma ya raka rundunar yana tafiya a ƙasa. Usama na haye a matsayin ya raka su. Har malamai ke cewa ga runduna, ga Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Ali, amma an samu yaro ɗan shekara 13 an sa shi komanda, kuma aka je aka ci nasara a yaƙin. To kun ga kamar yadda nukan yawan faɗa, mu yanzu ɗan shekara 13 famfas muke sa mashi a matsayin har yanzu bai da hankali, bai san duniya ba, bai abin ga. Amma sai ke ku ga kalle-kalle da intanet da waye sun tafiyar da shi, ba ta mu yake ba. Sadda za mu farka ya yi nisa. Yanzu ka tambayi ɗan shekara 13 a Arewa 24 wacce tsaya ne bai sani ba, ya ma fi ka sanin abubuwa. Kuma in ya amshi wayar ka sai ya nuna ma lungun da baka sani ba tun da ka saye ta. To ai ku dai shaidu ne. Don haka kada mu ɗauke su a matsayin cewa wai mu bari sai sun kai wa a'a, wannan shine kuskuren mu a tarbiyya. Abinda mai littafin Risala ya faɗa lokacin da aka nemi ya wallafa, farkon muƙaddimarsa ya ce arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiqu hashar. Ku sani zuciyar da alkhairi yake zama a ciki ita ce wadda sharri bai riga alkhairi zuwa cikinta ba. Saboda haka in so samu ne yaranmu alkhairi ya riga zuwa zuciyarsu, kuma babu alkhairi irin halartar sallar jam'i rige-rige a sahun gaba. In ya samu wannan, ya iya wannan, ya riƙe wannan, kai ka huta. Waye baya son a ce yaron shi ya tashi bai ma san wani guri ba sai sahun gaba? Sannan wata hujjar da malam zan ƙara ma shine hadithin Abu Huraira na Sahihu Muslim da yake ambata cikin mutum bakwai da Allah zai ba matsayi a inuwarsa ta manyan baƙi gobe ƙiyama, akwai shabun na sha'afi ibadatillah, yaro matashi mai ƙuruciya da ya taso a bauta Allah. Ma'ana kamar ma in kana neman shi to ka same shi a masallaci. Ni da kai da mu ku duka ɗinnan za ka ga product ne na iyayenmu da suka matsa mu rinka zuwa duk muna ƙanana, shi yasa yanzu abin bai mana wahala. Amma shi da shi da kuke nema ku rasa ina yake, irin waccan sangar cewa ce na yana ƙarami. Shi yasa yanzu in ya shigo masallaci jin shi yake kamar yana kan wuta. Allah Allah yake. Wani zaka ga raka a ƙarshe ya samu, amma insha Allah shine farkon wanda zai fita, kuma kullum haka yake ma masallaci. Yanzu kun ga ba a tada sallah ba, to bari ku ga a tada sallah, kar ku ce fa na yi ma waɗanda za su zo daga baya. To wannan shine. Saboda haka yana da kyau training ɗin da ƙoƙarin ɗora yaro akan wannan turba, a daina koros.
Wasu za ku ga haka ne, wani ya ɗauka. Akwai inda na sani har rigima ake a masallaci, kai koma ba, koma ba, yara kawai. Eh, gaskiya ne, akwai dalili mai ƙarfi da ke cewa ku nisantar da mahaukata da ƙananan yara masu wasa da yaga ƙur'anai daga masallacinku. Amma fa wannan ana magana ɗan yayayyen yaro da bai san komai ba, tunda aka siffanta shi da mahaukaci. Kuma ni ma a bayanai na sai da na ce yaron da in ya tsaya zai jira a yi sallah har a gama ba zai fita ba. Amma wanda za ka sa sahu da an duka ya tsaya yana wasa yana ɗaukar hankalin mutane, gara ya koma baya, ko kuma a duka ya hita abin shi, ko ya rinka ihu, ko yana kiran saura, haka bai ma san me ya sallah ba. Sai a aje shi gida a training nashi kafin a fiddo shi gaban jama'a. Mun gane? Yawwa, Allah ya samu dace. Za ga shi ke. Wa alaikum salam. Eh, direba. Hajiya. Eh, za ka kai ta haka. A matsayinka na direba, dabaru za ka yi ta yi, wato karatunmu ba zai sa ka rasa aikinka ba. Don ita hajiya yanzu an haɗu gidan biki, in baka kai ta ba to sai dai a nemi wani direba gobe, ba za ka ƙara ganin ki ba. Saboda ita bikin nan shine, kuma na gaya mana babu jam'i a kanta. Akan haka za ka yi dabara ne. In ka san haka hajiya take, to sai ka rinka yin ƙoƙari ka ga me za ka iya yi. In zai yiwu, a hankali kana sa mata har ta fahimci kai dai mai kiyaye ibada ne. Don haka mai hankali daga cikinsu da kanta za ta ce, wane a lokacin sallah in yayi kama bashi ya sallah, in ba haka ba hankalin shi bai tare da shi. Ko kuma hajiya, a yi man haƙuri da Allah, za mu yi sallah, in an sallame za mu tafi, tun kafin ma ta hito. Amma in ta riga ta fito ta shiga mota, ji take ko mijinta ba zai iya cewa a dakata ba, sai an tafi. Amma tana gida sai ka je kan ma ka ce wai misali kana sanar da ita ne, a'a hajiya, ina neman izini, an kira sallah. Izini ka tara mata ƙasa, ka nuna ita ce mai ba da izini, za ta ji eh lallai wannan mai hankali ne. Amma har ta hito ta ɗauko jaka, ai an yi harama ba komawa. Na haka mistake ne ka ce mata wata sallah, to kake ta koma ko ta zauna a mota, ka gane? Amma in kana son haka, ana kiran sallah sai ka ruga ka ce, hajiya, ina neman izini zan je masallaci, an kira sallah. To in ta baka izini za ta zamna, kuma za ta ɗau wani abu ya shagaltar da ita har ka gama sallah, kuma ta san kai mai kulawa da aikinka ne. Da an sallama sallah ba za ka tsaya hirar Chelsea da wani ƙwallo ba, za ka ruga ka ce, hajiya, an sallame sallah. Shikenan sai ta shiryo ku tafi. Amma radda abin ya riga ya faru haka, to sai kai ƙoƙari ya zamanto inda duk za ka samu jam'i, ko da kun fita ne, sai ka yi haka. Ana zuwa aka kai ta kai jira, to sai ka nemi wani guri nan kusa, sai ka nemi wani kuyi jam'i. Da haka har ka ya zanto ka'idar ka, in dai har an kira sallah to hajiya za ta baka dama. Amma idan baka da policy, to kowa ma sai ya rugurguza maka program. Kuma sallah dole ta zamanto tana da priority a rayuwar kowane ɗan adam, komin sana'a da girman sana'a, kuma ko me kake hararowa, in kana da hikima to za ka ga ana ɗaga ma ƙafa. Kaga dai lalacewa shine 'yan ƙwallo. Akwai wanda duk masu ƙwallo ma da ake cewa, aka ce ko a Turai in lokacin sallah ya ana ɗaga ma wani ɗan ƙwallon ƙafa ya tafi yayo. Hasan kawai bata da wani alaƙa da addini. To wannan shine za mu kula da shi. Saboda haka a san ka, a san policy naka, a san priority a program ɗinka na rayuwa kakaf, sallah na gaba. To wannan za ka ga wanda duk ya san ya kamata zai ɗaga ma kafa ka yi ta, ba wai sai ran nan ba don son ka nuna kai mai sallah ne. Kuma ka a ce kullum ba ruwanka da sallah sai yau saboda kaza, sai a ce ba wani akwai wata manufa. Ƙarya kake, ya jiya baka ce ba, shekaran jiya baka ce ba, shekaran jiya waccan baka ce ba, sai yau za ka zo da wannan. Mun gane?
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.